كليني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فهر ومالكي، إلى خير ناس خير من وطئ الثرى، وخير نزار خير حي وهالك. محمد مأمون السماء رسولنا، وهبت له نفسي وكل ممالكي. يؤرقني ذكرى صراه بمكة، وقد كدت أسري أو سريت كذلك. سريت بروحي أقتفي جسم أحمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Masu kallonmu da sauraronmu, ina yi mana gaisuwa ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A madadin wannan gidan talabijin mai albarka na Madinawa Talabijin muke gabatar da wannan shiri mai muhimmanci mai maudu'in a san matafiyar Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Mun kwana a bayanin da ya gabata ko ashirin da ya gabata akan Shehu radiyallahu anhu yana yi mana bayani akan bambancin bin wani annabi da bin annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka in kana ganin annabi ba wanda zaka bi. Haka Shehu radiyallahu anhu yake nuna mana, ya ce domin lahu ismatun, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da isma, ma'ana isma Allah ya kiyaye shi, ya bashi tsari, ya kare shi, ba zai saba wa Allah ba koda da zuci. Ko da zuci manzo Allah ba zai saba wa Allah ba. Sannan kuma lahu isma, Allah ya kare shi duk abin da zai yi akan daidai yake. Lahu ismatun. Shehu ya ce amma wal ghairu, wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya khada taratan, ya iya kuskure wani lokaci, wa dauran yusibu, wani lokaci kuma yayi daidai. Ma ladaihi yaqinu, to wanda duk wataran yayi daidai wataran yayi kuskure, shi da kanshi bai da tabbaci. To amma sabanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da akan daidan yake, kuma ba zai taba kuskure ba, koda da minti ɗaya, koda da kyaftawa, koda da zuci. Don haka Imamu Maliku radiyallahu anhu, Imamu Daril Hijra, yake cewa kowa in ya faɗa a iya karɓan masa kuma a iya mayan masa. Yace illa sahiba hadha al-qabr, ya ce mai darajar da shi ba haka ba ne, sai ma'abucin wannan kabari mai albarka, ma'abucin wannan kabari mai daraja. Yace sayyidina Rasulullahi, domin yana cikin masallacin manzo Allah ne yake faɗin wannan magana. Yace duk wani zai iya faɗa a karɓar masa ko a mayan masa, ma'ana in yayi daidai a karɓa, in bai daidai ba a aje masa, dama shi mahalli ne na kuskure. Yace illa sahibu hadha al-qabr, ya ce illa sahiba hadha al-qabr, sai ma'abucin wannan kabari mai albarka shine sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Shi kam duk abin da ya zo haka Allah ta'ala ya ce wa ma atakumur rasulu fakhuzuhu ma nahakum anhu fantahu. Haka Allah ta'ala ce laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Da haka bayani dai akan yadda Shehu ya riƙi sunna annabi sallallahu alaihi wasallam, in za mu zauna muna bayani, wannan ɓangare ɗaya ne a cikin wannan maudu'i mai faɗi. Maudu'in yana da ɓangarora da yawa. To daga cikin ɓangaroran ne muka ɗan taɓa riƙon Shehu da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, riƙon Shehu da karantarwa Shehu akan matafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana kamar yadda mun ziyarci Imamu Hassan Sise radiyallahu anhu a gidansa wata shekara, to shine yake ba mu bayani akan Shehu, yana mana hikaya akan Shehu. Yace yana wani rubutu, wala Allah ko kahin wafatinsa ya kammala rubutun ko kum, wallahu a'lam. Amma dai yana bayani ne akan yadda riƙon Shehu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da zaman Shehu misali Misali, ma'anin misali abun buga misali, ba wai koyi da manzon Allah kaɗai ba, a'a, ya kai matsayin a buga misali da shi. Ya ce daga cikin misalan da ya rubuta, ya ce shi ne yakan amsa ma Shehu in an rubuto mai wasiƙoƙi haka. To sai Jamal Abdul Nasir, shugaban ƙasar Masar na wannan lokacin, ya rubuto ma Shehu wasiƙa. To sai ya ce, Hassan, ka amsa masa, ka rubuta masa amsa a aika masa. To da ya fara rubutawa sai ya kawo Shehu ya gani ya tayi. Imam Hassan ya ce tun daga sallamar da na yi, tun daga nan Shehu ya riƙa yi man gyara. Ya ce ko kaɗan sallamar da ka rubuta ba ita ce ta zo a sunan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun daga sallama ya ce ya riƙe min gyara. Babu misali ne na ba yadda za a yi Shehu ya kauce tafarkin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da matafiyar manzan Allah. To sannan wata gaba kuma wadda dai duka za ta karantar da mu matafiyar Shehu radiyallahu anhu, mun gama wannan gaba. Wata gaba da za ta karantar da mu matsayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a wajen Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Domin inda aka fito, kuma inda aka sani, kuma inda ake ma, alhamdulillah, almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu anhu a gare su su ne misali a wajen soyayyar manzan Allah. Su ne misali a wajen soyayyar manzan Allah, kuma da su ake buga misali. Har ma waɗanda ba su fahimce su ba sai suna ganin sun wuce wuri, ko a yaban manzan Allah, ko a san manzan Allah, ko a girmama manzan Allah, suna ganin har sun wuce wuri. Mu kuma sai muna ganin kuskurensu. Ai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kam matsayinsa da wurinsa sai dai Allah kaɗai ya sani. Don haka ba mu san ina ne ya tsaya ba, balle har a ce mun wuce. A'a, mu karantar wadda Shehu ya mana, idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ma shi'ta la takhtashi al-itra ku la takhtashi al-kufra. In dai ka ce ka tabbatar wa manzon Allah bawan Allah ne manzon Allah, duk darajar da za ka faɗa ma kamar an biyo ka bashi ne, an biyo ka ciko ne. Kar ka ji tsoron kafirci, kar ka ji tsoron wuce wuri. In dai ka tabbatar da ubudiyya cewa manzon Allah bawan Allah ne, manzon Allah manzon Allah ne, to litansib lahu ma shi'ta. Wannan ita ce karantar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. To saboda haka haka muke maganan wuce wuri bai ta ko taso ba. To don haka amma an wayi gari a ce wasu da intisabi in ka laluba ma a rasa suwaye, amma kuma an yayata ana kwazari cewa wasu sun taɓa martaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sun dangana kansu da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Ai kaga wannan abu ne wanda hankali ma ba zai karɓa ba, wanda duk da baran da ake ma almajiran Shehu, baran da ake musu na daban ne. In mai bara na bara, in ya zo yana baransa na al'ada kamar yadda ya saba, amma in ya ga taswira hoton Shehu a mashin ko hoton Shehu a mota, to yanzu zaka ji baran ya canza, sai ka ji yana cewa Allah ya ƙara wa annabi daraja. Saboda ya san shi almajirin Shehu ba inda za a kama shi a yabi manzon Allah, a garzaye manzon Allah. To yanzu ko su kaɗai ne zai ɗauko ya bayar. Wannan su ne almajiran Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. To don haka a taɓa darajar manzon Allah, a yi intikasin darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi wannan ba almajirin Shehu ba ne, wallahi ba almajirin Shehu ba ne. To don haka matafiyar Shehu, manzon Allah shine asalin dukkan halitta Allah. Kasan in ana maganan asalin dukkan halitta Allah, ai kaga ba a maganan fifiko, ai an wuce nan, an wuce nan. Cewa manzon Allah haskensa shine asalin dukkan kaunu gaba ɗaya, wannan ita ce karanta wa Shehu Ibrahim radiyallahu anhu. Don haka yake cewa fa inna wujudal Mustafa wa kitabihi la akbaru ala'in bi dhayni yuwarrakhu. Yace ya ku halitta, bari in ba ku wani abu in ba ku sani ba, bari in ba ku wani labari, bari in sanar da ku wani ilimi in ba ku sani ba. Kun ga samuwar manzon Allah, samuwar littafin manzon Allah shine Alqur'ani, la akbaru ala'in, shine mafi girman ni'imomin Ubangiji, babban ni'imar Ubangiji samuwar manzon Allah. Don haka Allah ta'ala ke cewa laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Wa nuri kuma ya ce watan wa rahmatul lil ladina amanu, manzon Allah rahma ne, tsintsin rahma ne. Wa nuri kuma ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai don ka zama rahma ga talikai. Duk abin da ba Allah ba, manzon Allah rahma ne ga wannan abin ko menene. Wannan shine Don haka ya ce la'akbaru ala'in, samuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da littafinsa shine babban ni'imar Allah wanda duk tarihi ya haddato haka. Babban ni'imar Allah ga halittar Allah samuwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka za mu tsaya a nan. Allah ya ƙara fahimtar da mu wannan karantarwa ta Shehu na sanin girma da alƙadarin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. A madadin wannan gidan talabijin na Madinawa Talabijin, ina cewa da masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
كليني يا سلمى سلميني لمالكي، سأمشي لطه خير فهر ومالكي، إلى خير ناس خير من وطع الثرى، وخير نزار خير حي وهالك. محمد مأمون السماء رسولنا، وهبت له نفسي وكل ممالكي. يؤرقني ذكرى صراه بمكة، وقد كدت أسرع أو سريت كذلك. سريت بروحي أقتفي جسم أحمد.